Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da kasancewa a cikin littafin Kundin Ɗan Masani karatu na 81, wanda ni marubucin littafin nake kawo muku. Kada manta a karatu na baya mun tsaya inda wannan mutum mutumi na Edad ya ƙaraso wannan gari na jinsin doki, ya nemi kuma mutumin da ya ga ya fi cancanta, tun da yake dai wanda Dalis ya faɗa tsohon tarihi ne, ya daɗe a lahira. Ya ba wannan mutumi da yake gani shi ne ya cancanta. Tayi ne. Yayin da ya gama da su, shugabansa ya gaya masa cewa ya masa gargaɗin cewa kwantiragin fa za ta lalace ne ta ƙi aiki bayan 'yan mintuna. Amma kuma a zahiri hakan kawai ya faɗa ne don ya firgita su. Yadda shugabansa ya tsara shi ne mutum na farko da ya fara karɓar kwantiragin kawai shi ne. Saboda haka za ta iya yiwuwa minti ɗayan ne yayin da wani ya riga ka karɓa, za kuma ta iya yiwuwa sama da haka ne. Kuma dai mene ne? Idan mutumin ya fuskanci abu guda ɗaya, shugabansa lalube yake a cikin duhu. Ya jefa fatsarsa cikin kogi, idan ta kamo babban kifi shi kenan. In kuma ƙaramin ma ta kamo, duk dai ya fi babu. Matsalar dai a ce ba ta kamo komai ba. Mutum na uku na ƙarshe wanda mutum mutumin ya zo ya kawo wannan tayi, duk ya fi ragowar ƙarfi, sannan kuma ya fi su illa. Mutum mutumin ya karɓi saƙo daga shugabansa cewa idan dai har suka ci sa'a suka janyo wannan mutum cikin tafiyarsu, to hakan yana nufin kenan za su samu shekaru na izza masu yawa kaɗai daga kwantiragi. A daidai wannan lokaci mutum mutumin yana tsaye a gabansa wani irin jeri ne na tantuna a ɓaɓɓoye a cikin daji da ƙasan bishiyu da cikin saman rassa na bishiyu. Kana gani ka san cewa maɓoya ce kawai ta ɓarayin daji da arnan daji. Banda haka babu wani tsari a wajen ko kuma wani shiri da za a ce ga shi nan abu ne wanda yake na shiri na waje na zama na mutane mai kama da gari. Kawai waje ne wanda ka san a kowane lokaci idan aka zo aka kawo farmaki tserewa za su yi. Hasali ma mutumin da shugaban nasa ya turo shi wajensa ya zo ya neme shi, bayan tambaya da lalibe kawai can ya samo shi a saman wata bishiya yana lilo a kan wani reshe. Ko kaɗan bai yi kama da wani sarki ko kuma shugaba ba. A daidai wannan lokaci ɗaya daga cikin mutanen da mutum mutumin ya tarar suna gadi shi ne ya shiga yana ta gyaran murya, yana so ya ja hankalin shugaban da yake kan reshen yana lilo. Lamarin da ya sa shugaban arnan dajin ya fusata. Mene? Ya juyo yana kallon mutumin ransa a ɓace. A zahiri wannan zaman da yake wata ‘yar ƙaramar halwa ce ya shiga. Duk da yake cewa yana lilo a kan bishiya suna ganin kamar gyangyaɗi yake yi. To amma shi shi kaɗai ya san halwar da yake yi. Ko kaɗan kuma sun san baya so a dame shi. Bayan ɗan lokaci dai mutumin saukowa ya daga kan bishiya ya fuskanci masu gadin. Idan abin da ya kawo ka, ka katse min halwata ba wani abu ne mai muhimmanci ba. Ka tabbatar da cewa yau za ka fara gadi, ba za ka daina gadi ba sai nan da shekara 70,000. Wannan shugaban arnan dajin yana magana, ga shi dai idanuwansa babu alamun fushi sosai, to amma yadda yake ɗaga murya kana ji kai ka san cewa bai kama da 'ya'yan sarauta ba, ko da kuwa yana shugabantar ɗaruruwan mutane a cikin dajin. Wannan mai gadi risinawa ya yi yana ɗan tsoro ya buɗe baki ya ce, akwai wani mutum da ya zo yana magana ya ce yana son zai ganka. Ba zai magana da kowa ba sai kai. Saboda haka muka hana shi shigowa. Amma dai daga baya ya ce mu gaya maka wai kwantiragi ya zo zai baka. Ya ce Kwantiragin ta walƙiya ce, sannan kuma ba ta da bango a ƙarshen primary awakening, kuma bango ɗaya ne kacal da ita a ƙarshen secondary awakening. Saboda haka dukkanin wanda ya karɓi wannan kwangila cikin ɗan ƙanƙanin lokaci yana da damar da zai kai ƙololuwar muƙami na tertiary awakening. Sannan kuma ya ce ba ma wai kwantiragi guda ɗaya ba, a shirye yake da ya baka kyautar kwantiragi guda 90 in dai har ka karɓi tayin da ya kawo maka. Kuma wannan kwantiragin za ka raba ta a cikin mutanenka wanda ka ga dama. Yayin da wannan mai gadi yake magana, karanta fuskar shugaban nasa yake. Saƙo ne da aka bashi kuma yanke shawara ya zo ya faɗa, to amma shi kansa bai yadda da abin da yake faɗa ba. Yana ji a cikin ransa kamar wannan labari na kwantiragi da wancan mutum ya kawo kawai ƙarya ce ya zo ya shirya. To amma kuma ya rasa menene dalilin da zai sa mutum ya yi tattaki shi shi kaɗai ƙwallon ƙwal ya shigo har tsakiyar rundunarsu kawai saboda ya zo ya faɗi wannan magana. Ai ko da yana shan giya ya kamata ya kiyayi tawaki. Bayan ɗan lokaci wannan shugaba na arnan daji yana kallon mai gadin sama da ƙasa kamar yana jira mai gadin ya fashe da dariya ya ce masa ƙarya yake. Ganin mai gadin ya ci gaba da magana a nitse sai ya haɗe gira. Ka ji me kake cewa kuwa? Da gaske kake ko kuma wani iskancin kuka shirya a tsakaninku? Yana magana kana ji kai ka san arnan daji ne. Bayan ɗan lokaci sai mutumin ya ɗan risina da kansa. Shugaba, da abin da na faɗa da gaske ne, tabbas ba zan kawo wasa a magana irin wannan ba. Mutumin yana can na sa a tsare duk kewayen inda yake. In ma da wasa yake ko wani abu, tabbas zai fuskanci hukunci mummuna. Amma a jikina ina ji kamar tabbas maganar da ta kawo shi kenan. Yana ina, yana ina, maza je ka kawo shi nan. Mai gadin ya juya da sauri har ya yi taku uku. Shugaban arnan dajin ya gyara murya, muje, muje na gan shi da kaina. Ya bi bayan wannan mutum. Kafin ka ce mai wannan, su biyun sun ƙarasa wani ɗan ƙaramin tanti inda suka shiga ciki. Yana shiga ciki kawai nazarin mutum mutumin ya fara. Haha, wa muke da shi kuma ana? Mutum mutumi na ruhi. Duk da yake dai cewa kawai rufin jikin ne, babu ƙashi a ciki, babu tsoka. To amma kuma duk da haka wannan mutum mutumi ka kai muƙami na tertiary awakening. Mutumin abin mamaki babu ko kaya a jikinsa, sai kawai ɗan bante da ya haɗa da wasu manya-manyan ganyayyaki waɗanda su ma gabaki ɗaya sun tsufa. Mutum mutumin yana ji a jikinsa da zai matsa da dubawa da ba wani abin mamaki ba ne ba ya ma ce wannan mutumin ba ma kaya a jikinsa. Ko da yake su ma ragowar duk ganyayyakin ne a jikinsu waje-waje sun ɗan rarrafe. Tun da ya zo wannan daji yake ganin abin mamaki. Duk da yake dai dama akan hanyarsa da yake tattambaya mutane da dama sun yi masa kashedi da kada ya zo wannan waje. Lalle bayani na yabo da kake karɓa akan ƙwarewarka ta fasaha ba a ƙarya ba. Na yanke shawara. Tabbas wannan kwantiragi kai nake so na ba. Mutum mutumin ne ya taryi wannan shugaban arnan daji da yabo. Kai ka ce shi ma ya koyi hali irin na mutane, tunda yake dai ya san so yake yi wannan shugaban arnan daji ya karɓi kwantiraginsa. Duk wajaje biyun da ya je babu wanda ya karɓi kwantiragin kai tsaye. Bai sani ba za su karɓa daga baya in sun yi shawara da mutanensu ko kuma ba za su karɓa ba, amma dai ba su karɓa ba har yanzu, dan da sun karɓa da zai ji saƙo. Ya yanke shawara wannan arnan dajin, ko dai da cewa arnan daji ne, wataƙila shi zai lallaɓa ya karɓi wannan kwantiragi.
Arnan dajin tsayawa ya ɗan haɗe gira. Kawai ajiyar zuciya yi. Bayan ɗan lokaci buɗe baki ya ce, sunana Sarayankov Daniel Brozovic. Da wa nake magana? Shin mutum mutumi kana da suna? Shugaban arnan dajin ne ya bayyana masa sunansa kai tsaye, duk da yake dai bai riƙe ba, kuma sunan ya ji yana da sarƙe harshe. To amma dai gyaɗa kai ya buɗe baki ya ce, tabbas ni mutum mutumi ne wanda nake wakiltar shugabana. Shi kuma shugaban nawa baya son a faɗi sunansa, amma zarar ka karɓi wannan kwantiragi da kuma dukkanin ƙa'idoji da shugabana ya sa, kai tsaye a yanzu zan baka kwantiragi ta kyauta guda 90 a matsayin nuna yanayi na amincewa da kuma yi maka marhaban zuwa cikin tafiyarmu. Mutum-mutumin yana bayani a natse, ko kaɗan babu wani alamu na tsoro a tattare da shi. Idan haka ne, ba za mu iya yin kasuwanci da kai ba kenan. Mutumin mai dogon suna shugaban arnan daji ya girgiza kai. Kai ka ce idan dai har mutum mutumin ba zai faɗi sunansa ba to ba za su sasanta ba. Idan dai har shugabanka matsoraci ne wanda ba ma zai iya faɗar sunansa ba a gaban abokan gabansa, to bai cancanci na yi harka ta kasuwa da shi ba. Suna kiranmu da suna 'yan tawaye, suna kiranmu da suna arnan daji, to amma kuma aƙalla ba ƙasara ba, mu ba ma jin tsoron kowa, kuma ba a taɓa haɗa mu da waɗanda suke matsorata. Wannan shawara ce wadda an riga an gama ta, ko kai kanka ba za ka iya canzawa ba. Saboda haka shugabana baya bayyana sunansa. Abu guda ɗaya dai da nake son na gaya maka kafin na tafi shine, wannan tayi da na kawo maka, na kai wa wasu mutum guda biyu. Daga lokacin da ɗaya daga cikinku ya karɓa, daga lokacin ragowar kwantiragin guda biyu za su yi expire. Ina fatan ka zamanto na farko wanda za ka karɓi wannan kwantiragi. Sai mun ji daga gare ka, Malam Daniel. Mutum ya miƙe ya kuma juya zai tafi. Shi dai dama aikinsa ya isar da saƙon, sannan kuma ya gaya musu cewa ba su su kaɗai ba, an kai wa wasu, kuma dukkanin wani wanda daga cikinsu ya riga ya karɓa, to a take cikin minti guda ragowar kwantiragin za ta lalace. Hasali ma shugabansa ya ma ba shi dama, idan ma ya ga dama ya sake firgita su, ya ce musu daga zarar ya tafi cikin minti guda kwantiragin za ta lalace. To amma dai yana ji a jikinsa ɗaya daga cikinsu zai karɓi wannan kwantiragi. Har ya juya zai tafi, kawai sai ya ji jikinsa ya maƙale, ya kasa motsawa. Kana tunanin kawai za ka juya ka tafi ne? Arnan daji mai suna Daniel juyowa yana magana yana nuna wannan mutum mutumi da ɗan yatsa. Wani ɗan siririn haske ne wanda ya kama da haske kamar na nature energy, kamar kuma na ainihin fasaha. Mutum mutumin dai bai gane shi ba. To amma hasken yana fitowa daga tsinin hannun wannan arnan daji mai suna Daniel, fara tunkara goshin mutum mutumin yayi. Kafin ka ce mai wannan hasken kai tsaye ya je ya fasa ta goshin mutum mutumin, ya shige ya fice ta baya. A daƙiƙa ta gaba mutum mutumin kawai narkewa yayi zuwa wani irin ruwa wanda ko kaɗan ba shi da launi, sai dai kuma kawai ya fi ainihin ruwa kauri. Ba jimawa wannan ruwan ya fara turarewa yana bin iska. Komai ya faru ne cikin rabin daƙiƙa. Daga lokacin da suke magana Kamar wasu 'yan kasuwa abokai har ya zuwa lokacin da mutum-mutumin ya mutu bai haura rata ta daƙiƙa 2 ba. Shugaba, ba ka ganin kamar an ɗan yi sauri da ba mu saurare shi ba? Wannan mai gadi ne wanda akwai matuƙar yiwuwa yana da ɗan muƙami a tsakanin arnan dajin. Ya ajiye zuciya tare da girgiza kai. Yana ji a jikinsa kamar shugabansa ya yi gaggawa. Ba ka gani wannan kawai wani munafunci ne waɗannan dauloli suke so su ƙulla su jefa mu a ciki. Ka sake tunani, je ka ci gaba da gadi zuwa nan da shekaru 70,000. Kai tsaye wannan arnan daji mai dogon suna fitowa kawai ya kafin ya ƙarasa saman wancan bishiya ya je ya hau kan wancan reshen guda ɗaya ci gaba da lilo. Wataƙila akan hanyarsa ne to amma wannan ƙatin-ƙatin ɗan ganyayyakin da ya sa ya rufe tsiraicinsa sun fara yankewa suna faɗuwa. Amma babu wanda ya sani lokacin da ya ƙarasa saman reshen ko akwai ragowar kaya a jikinsa. Tabbas dai kana ganin wannan shinge ka san rayuwa ce ake yi ta arnan daji. To a daidai wannan lokaci kuma akwai wani mutum mutuma wanda shi kuma ba iyalin da aka tura shi ba. Kai tsaye babbar daular Denis aka tura shi. A cikin wannan daula a nan ne yadda yake tunani wannan mace wadda ake ta taƙaddama a kanta ta fito ta kuma samo asali. Saboda haka yayin da ya tura a je a gano masa me iyalin di suke ciki, ta yaya za a yi manta da wannan daula? Shi ma da wannan mutum mutumi da ya zo daular ta Denis ya ɓadda kama. Babu wani jan gashi a kansa, sannan kuma shi maimakon ya ƙara kansa tsufa yarinta ya ƙara wa kansa. Saɓanin shugabansa wanda za maka iya rufe ido ka ce ya kai shekara 20 kuma sama da haka, shi ba yadda aka ce ya kai shekara 13, wani lokacin ma ka iya cewa ma ƙasa da haka. Daula ta Denis ita ce mafi kusanci da inda Tyrant yake, kuma a zahiri ya riga kowane ɗaya daga cikin waɗannan mutum mutumi zuwa domin minti 50 kacal ya ɗauka tun daga inda Tyrant yake har ya zuwa inda babban birnin na daular take. Ba abin mamaki ba ne don ya tarar da ma'aikata na gadi a ƙofar shiga garin. Ba ma haka ba, ma'aikatan ma sun yawa. Mabuta izza wanda suke sakandare a Awakening kamar ruwa ko ina su ne, wasu suna caje wanda za su shiga. Sannan kuma kai tsaye fuskanci cewa kaɗai 'yan garin ne waɗanda suke da shaida ta kasancewa 'yan garin ake bari suna shiga ciki. Yanzu abin da ya rage ya gano hanya da zai shiga. Akwai dubunnan mutane a kewayen wannan hanyar shiga. Saboda haka akwai matuƙar yiwuwar wannan mutum mutumi zai iya yin dabara ya saje da waɗannan mutane ya samu ya shiga. Daɗin daɗawa, katanga wannan gari ba ta da tsayi sosai. Sannan kuma in ba wata 'yar siririyar walƙiya da ta rufe gabaki ɗaya katangar ba, babu wani abu na musamman da Edad yake gani. To amma kuma a cikin ransa ya san cewa ganganci ne ya ƙoƙarin cewa zai je ya haura waccan katanga. Musamman duk da jerin mutanen da suke kewaye da katangar suna ba ta tsaro. Can dai wannan mutum mutumi ya hangi wani ɗan kasuwa da tilin kaya yana turawa wasu kan wasu saboda lodi. Bayan ɗan lokaci ya ƙarasa kusa da shi. Ba jimawa da fara magana sai an kara cewa wannan ɗan kasuwa dako yake yi. Kaya yake shigarwa da mutane su kuma ga dukkanin alamu ya saba ga kaya yana gani da sunayen mutane daban-daban a jiki. Abu na farko da mutum mutumin ya fara lissafi shine sauke kayan nan zai matuƙar wahala. Saboda haka zai yi wahala a ce dukkaninsu wanda suke shiga da kaya a ce kowa sai an sauke kayansa. Babu lokacin in kuwa suka ce haka za a yi to gabaki ɗaya wuni guda adadin mutanen da za su shiga ba su da yawa. Me zai hana ba zai ɓoye a cikin wannan kaya ba?
Amma dole yana buƙatar amincewar mai kayan, domin da bayar da ai har ya ɓace ya shiga ta tsakankanin kayan ba tare da mai kayan ya gani ba. Mu haɗu a karatu na gaba.